Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗin sabon sarkin Katsinan Gusau na 16. Gwamnatin jihar Zamfara na ci gaba da rabon takin zamani lunguna da saƙuna da ke jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa 'yan wasan tawagar mata ta ƙasar akan lashe kofin ƙasashen Afirka karo na 10. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son aron ɗan wasan gaba na Ingila mai shekaru 29, amma tana fuskantar hamayya tsakaninta da ƙungiyar West Ham da kuma Napoli. Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a labaran ZTV, tare da ni Siraju Lawal. Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗin Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello a matsayin sabon sarkin Katsinan Gusau na 16. A cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Malam Abubakar Nakwada ya fitar, ya bayyana naɗin ya biyo bayan shawarwarin masu zaɓen sarki na masarautar Gusau tare da bin al'adun gargajiya da dokokin ƙasa. Alhaji Abdulkadir shine babban ɗan marigayi sarki, yana riƙe da sarautar Bunun Gusau kafin wannan naɗin. Gwamnan ya taya sabon sarki murna, sannan ya yi kira gare shi da ya ci gaba da gadon kyakkyawa da ɗabi'un sarakunan da suka gabata.
Jama'a, assalamu alaikum. Don Allah ku ja baya.
A ci gaba da rabon takin da gwamnati ke yi domin tallafawa ga manoma a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, an gudanar da rabon takin a mazaɓu 11, inda mazaɓar Tudun Wada ta samu buhu 640 a ƙarƙashin jagorancin kansilan yankin. Domin jin yadda rabon takin ya wakana, wakilinmu ya tattauna da shugaban jam'iyyar PDP na yankin, Bala Mai Tifa, wanda PRO Tudun Wada Ward ya wakilta, kamar haka.
Shi Excellency da yake mutum ne mai adalci a matsayi ne kuma na jagora, ya gaya masu cewa taki da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan PRP da SDP da AD da wagga sabuwar jam'iyya ta haɗaka, duk wanda Allah ya ciyar ya tafi a bashi taki. So
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa 'yan wasan tawagar mata ta ƙasar akan lashe kofin ƙasashen Afirka karo na 10 da suka yi. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tattaunawa da 'yan wasan ta wayar tangaraho jim kaɗan bayan sun lashe gasar, inda ya nuna jin daɗinsa ga 'yan wasa inda suka zamo abin alfahari ga Najeriya. Tawagar Najeriya ta Super Falcons ta ɗauke 'yan matan Morocco masu masaukin baƙi ci 3-2 a wasan ƙarshe da aka buga, inda ƙasar ta Morocco ba ta taɓa cin kofi ba, amma karo na biyu kenan tana zuwa wasan ƙarshe. Gwamnatin jihar Sokoto ta ƙaddamar da motocin sufuri guda 30 domin ƙara tallafawa al'umma samun sauƙi wurin zirga-zirga ta yau da kullum. Mataimakin gwamnan jihar Idris Muhammad Gobir ya bayyana hakan a lokacin da yake hannunta motocin sufurin ga ma'aikatar sufuri ta jihar. Idris Gobir ya ce wannan na daga cikin ayyukan gwamnatin jihar na ganin ta rage wa al'ummar jihar, musamman matafiya, ƙalubalen motocin sufuri domin al'amuransu na yau da kullum. Da yake nashi jawabi, kwamishinan sufuri na jihar Bala Kokani ya gode wa gwamnan jihar Ahmad Aliyu bisa ƙoƙarinsa na ganin ma'aikatar sufuri su ma ba bar su a baya ba, tare da ba da tabbacin kulawa na musamman ga sabbin motocin sufurin yadda ya dace. Akalla mutane 15 ne aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon kifewar wani jirgin ruwa a ƙauyen Zumba da ke ƙaramar hukumar mulkin Shiroro ta jihar Neja. Jirgin, wanda ya taso daga Guni da ke ƙaramar hukumar Munya domin cin kasuwar sati-sati ta Zumba, na ɗauke da fasinjoji 40 da kayan abinci da dabbobi, ya yi taho mu gama da wani jirgi. Manajan yankin na hukumar kula da hanyoyin ruwa ta ƙasa, Mr. Akafo Adebayo, ya gaya wa manema labarai cewa an samu nasarar tsamo gawawwakin 15 yayin da mutum 26 suka yi ɓatan dabo. Hukumar kula da katin ɗan ƙasa ta bayyana damuwarta akan yadda 'yan Najeriya ke sayar da bayanansu da ke cikin katin ɗan ƙasa domin kwaɗan abin duniya. Hukumar ta yi gargaɗin cewa duk wanda ya ba da bayanan shi a katin ɗan ƙasa ga wani mutum ko wata hukuma da bai tantance sahihancinta ba, to ya kuka da kansa ga abin da ke iya biyo baya na yaudara. A cikin wani bayani da ke ɗauke da sa hannun kakakin hukumar Mr. Kayode Adegoke, Wanda ya fitar ya ce hukumar ta sha gargaɗin 'yan Najeriya da su guji ba da bayanan lambobinsu na katin ɗan ƙasa ga kowane irin mutum ko wace hukuma wadda ba su amince da ita ba. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son aron ɗan wasan gaba na Ingila Jack Grealish mai shekaru 29, amma tana fuskantar hamayya tsakaninta da ƙungiyar West Ham da kuma Napoli. Alexander Isak mai shekaru 25 ya amince da buƙatun Liverpool kan yarjejeniyar shekara 5 idan ƙungiyarsa ta Newcastle ta amince da tayin ɗan wasan. Manchester United ta shiga hamayya kan ɗan wasan gaba na RB Leipzig Benjamin Sesko mai shekaru 25. Masu kallon mu duka duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamna Dauda Lawal ya aminta da naɗin sabon sarkin Katsinan Gusau na 16. Gwamnatin jihar Zamfara na ci gaba da rabon takin zamani lunguna da saƙuna da ke jihar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa 'yan wasan tawagar mata ta ƙasar akan lashe kofin ƙasashen Afirka karo na 10. A labaran wasanni kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son aron ɗan wasan gaba na Ingila mai shekaru 29, amma tana fuskantar hamayya tsakaninta da ƙungiyar West Ham da kuma Napoli. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Surajo Lawal nake cewa da ku sai an jima.